Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai.
Na san za ki yi mamaki ta yadda 'yan kwanakin da na yi a cikin wannan gidan na fahimci haka. Babu shakka, kamar yadda kawuna Salisu ya faɗa, da yiwuwar Ubangiji ya kawo ni wannan gidan domin in kare dukiyar mahaifina. Don haka makamin da ake amfani da shi domin a yaƙe shi, Hajiya Nafisa ce. Kuma a yanzu mun dunkufar da ita ne domin ainihin fito da wannan matsalar. Sannan kuma ina mai tabbatar miki ɗora Umar Hashim akan wannan kujerar. Ta hakan ne kaɗai za a dakatar da ɓarnarsu da kuma ɗorewa arzikin mai girma Matawalle da haɗin kan zuri'arsa.
Idan na fito da ita, dukkan wani kima taki za ta rage. Ina nufin za ta ɓare. To ya kika ji wannan batu nawa?
Amma sai kuma ni dai a wurina wajibi ne na cika umarninki. Saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake faɗa a cikin Alkur'ani mai girma. Wa qaza rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangiji ya zartar da cewa a bauta mishi shi kaɗai, kada a haɗa shi da abokin tarayya. Wa bil walidaini ihsana. Su kuma iyaye mu kyautata musu, mu musu biyayya.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so Baya duban iza in ba shi zai yi ba.
Hajara.
Iza ba
Ki yi haƙuri. Kin fi ni gaskiya, kuma na gamsu da bayanin da kika yi.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Zan fito da abin da ake ɓoyewa a kanki na cewa ke ba 'yar mai girma Matawalle ba ce, ke 'yar riƙo ce.
A gaskiya ban san yadda zan yi in gode muku ba, sai dai in ce Allah ya saka muku in sake.
Ke kuma ruwan me haka kika zuba masa?
Ruwan bayi ne haɗe da ruwan wanka na.
Me yasa za ki masa haka? Ki zuba masa ruwan najasa a jikinsa.
Ai shi kare baya taɓa gane najasa, balle kuma ruwa mai tsarki. Har in dai za ka jefe shi da guntun nama, to duk wulaƙanci zai ɗauka. Na yi maka haka ne domin kasancewar akwai rata tsakanin matsiyacin talaka da masu arziki. Kai kana buƙata a gare mu, gashi har ka zo ka zauna a cikin arzikinmu, mu kuma ba ma buƙata daga gare ka. To yaushe ma muka gani, ballantana mu tabbatar.
Ya isa, ki bari haka.
Wai ke menene damuwarki? Ke ce kike kallon wannan a matsayin abin takaici. Amma shi gudun kada ya rasa mukullin mota da na gida, dole kuma zai sa ya haɗiye wannan baƙin cikin.
Ai ɓoyewa akai saboda Doka ce mai girma Matawalle ya kafa. Duk wanda ya fitar da wannan sirrin, korarsa za a yi.
Amma gaskiya na tausaya wa rayuwarta, saboda ran da ta sani ban san inda za ta saka kanta ba.
Alƙawarin da ya ɗauka shi ne in dai har bata sani ba, to har abada tana nan a matsayin ɗiyarsa. Amma kuma idan ta sani, har kuma ya fahimci ta sani, to zai fito ya gaya mata ita ba ɗiyarsa ba ce.
To amma ba kya tunanin nan gaba mutane da yawa za su iya sani?
Mata biyu ne suka sani, tsohuwar matarsa Habiba sai kuma Hajiya Sara. Amma kuma ita Hajiya Sara hukuncin saki ne a kanta idan ta har ta fallasa wannan sirrin. Hakan ne yasa ba za ta taɓa fallasawa ba. Kin gani, ba ma na son wannan maganar, kawai mu barta, tsoron ta nake ji.
Na fahimci Umar Hashim yana da sauƙi saboda gudun ta da husuma. Ni kuma zan bankaɗo duka wata ɓarna wadda su Jibrin suka yi. Ke ba ma Jibrin ba, da dukkanin wata ɓarna wacce aka taɓa yin ta a cikin wannan ma'aikata. Tun daga farkon kafata har zuwa yanzu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranki ya daɗe, barka da warhaka.
Ina Hajara take?
Tana ɗakin mahaifiyarta.
Maza ki je cikin sauri da hanzari. Ki caji ɗakin kwananta, amma ki lura da kyau. Duk wata mahajiya ki duba, idan kin ga takardu kowane iri ne ki kwaso su.
Ranki ya daɗe, na yi karatu. Ki faɗa min wa'anne kalar takardu kike so don saboda kar a samu matsala.
Takardun makarantanta kawai su nake buƙata.
Shikenan, an gama ranki ya daɗe. Bari na je.
Tilas rai yayi sosuwa.
Ema Transport Voyageur ta kowa. Ema ba ku da tamka nan Nijar. Ema Transport Voyageur kuke zamani.
A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Mota mai kyawo da kamshi.
Ema.
Mai AC kina da sanyi.
Ema.
Ga sharjar cikin takai cashi.
Ema.
Motar ba kamar ta gundaɗi.
Ema.
Direbobin ku ga suna nutsarci ba damuwa. Ai an ba su horo ba su kasada da rayuwa. Lallaba mota a sannu sai Ema Transfer. A je lafiya a dawo da yardar Rabbana.
Ema Transport Voyageur kuke zamani. A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Ku ne lamba ɗaya fage na fita.
Wannan sai Ema.
Cotonou fara ku jama'a.
Sun ce sai Ema.
Malanville, Lome, Jamma.
An yaba ma Ema.
Accra, Abuja, Lagos sun ce sai Ema. Nijar ma kuna da fasinja gari gari. Tun daga nan Niyamai har a garin Maradi. Tun daga nan Niyamai mu dosa mai Zandar. Ema a wajen tafiya ta fi tsara.
Ema Transport Voyageur kuke zamani. A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Ema Transport Voyageur, kwanciyar hankali da nishaɗi a fannin balaguro.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah,
mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya,
mai taimakawa bayan Allah.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin shiri na musamman da za mu tattaunawa da ɗaya daga cikin shahararrun malamai waɗanda suke ba da magani da ikon Allah, musamman ma akan abin da ya shafi iskoki, da ake ce ma Malam Sabi'u mai maganin aljanu. Wannan bawan Allah da ya shahara kuma ya fice a faɗin duniya wajen baiwa al'umma gudunmuwa dangance da iskoki ko kuma jinnu waɗanda suke takura ma 'yan adam. Ba tare ɓata lokaci ba dai, kafin malam ya bayyana, kamar yadda kuke gani a halin yanzu babu kowa, nan da lokaci kaɗan malam zai bayyana tare da mu domin kasancewa a cikin wannan shiri, mu yi hira da shi daidai ɗan lokacin da ya sauka a cikin wannan shiri na Lahiya Uwar Jiki. Madalla, kamar yadda muka yi muku alkawari, cikin ikon Allah ga malam ya bayyana. To ka san abin irin nasu ne na malamai, kada ku yi tunanin ko wani, a'a, irin nasu ne na malamai. Gafata malam, barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
Barka da warhaka.
Barka ka dai.
Ya harkoki?
To, alhamdulillah.
Ya al'amura?
To, da godiya.
To, masha Allah. Gafata malam, a gabatar da kai ga masu kallo da sauraro, duk da yake dai wannan huska ba baƙuwa bace ba a wajen su.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke garin Maradi, da yarda Allah. To lalle tun lokacin da Allah ya bayyana ni, maganin shaidanu kaɗai nake yi. Ban taɓa haɗa aiki na ba da irin wani aiki na daban. Shi ɗaya ne nake yi. In Allah ya so ya yarda, yan mintoci kaɗan, in dai akwai shi cikin jiki, in mintoci kaɗan, minti 10 zuwa 5, a raba mutum da shi da yarda Allah, duk inda kake cikin duniya. In ka ji an ce mutum yana Maraɗi mai magani, sai ka yi dibin Malam Sabi'u ne. To ba ni ba ne, ni maganin shaidanu kaɗai nake yi, ban haɗa aiki na da wani. Kuma ni ne idan ka kalla, in dai kana da shaidani cikin jiki, ba zai sake kallo na ba. Kuma sannan daga nan wurin, in Allah ya so yarda, idan ya tashi, in kana iyawa ka ɗauki lamba, daga nan in Allah ya za a cire ma shi, a raba ka da shi da yarda Allah. Bakin abin da haƙi na zan ga maka bayani in kana iyawa. Duk bawan Allah da ka zo wurin shi ya cire ma shaidani, in dai har Allah ya hore mashi wannan aiki ya cire ma shi, duk abin da ka ba duniya, to wallahi baka biya shi. Ko kuma ka ga irin ana haihuwar yara, to kawai irin wa'annan sunaye ne za a ba da. In ka ba da sunayen, insha Allah lakanin sirri ne, sai ka kira ga lamba, ɗauki lamba, in Allah ka ga iko Allah.
Waɗannan lambobi da ke wucewa.
Warai, insha Allah ta nan ne za ka ɗauki wannan lamba, kuma da wannan lamba za a cire ma iska. Amma wanda ke cikin garin Maraɗi, tunda cikin gari guda ake yi ƙoƙari ya zo.
Kamar yadda kuke gani dai, mun kira malam kuma ya zo da izinin Allah. Malam zai
Assalamu alaikum jama'a, ga wani albishir na zo muku da shi. Shahararriyar cibiyar nan mai ba da ingantattun magungunan addinin musulunci, wato BG Zamzam. Wannan cibiya ta zo muku da ingantattun magunguna game da matsalolin ma'aurata da kuma ba da gudunmawa akan wasu matsaloli da ya shafi ɓangaren sanyi da kuma mata masu matsalar rashin haihuwa, basir mai tsiro da kuma mara tsiro.
Haɗa da toilet infection, sanyin mara, ciwon siga da dai sauransu. Cibiya tamu tana na unguwar Lawan Bukar Junction da ke garin Maiduguri, Borno State. Za a iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya kamar haka, ko kuma a tura mana da saƙon karta kwana a manhajar WhatsApp a wannan namba kamar haka. Wannan cibiya tamu tana tura magungunanta a kowane sassa na duniya. Muna muku maraba a koda yaushe. Allah bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da magani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba? Albishirinku mutanen duniya, Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljannu kuma kakan aljannu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi ku masa bayani, nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Ko san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abdullahi Yunus daga babban cibiyar maganin musulunci na Kashful Ali. Muna ba da maganin rashin kuzari ga ma'aurata, saurin inzali da rashin ƙarfi tare da ƙanƙancewar mazaƙuta. Ina masu fama da matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina waɗanda lamarin kasuwancinsu ko rayuwarsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, sihiri, sammu. Ku tuntuɓi cibiyar Kashful Ali. Ina masu fama da matsalar ciwon koda ko kuma ciwon hanta tare da matsalar diabetes, ciwon siga, tare da kuma matsala ta basir mai tsiro da kuma cuta mai karya garkuwan jiki. Ga duk masu fama da waɗannan cututtuka, ku tuntuɓe mu a cibiyarmu na Kashful Ali. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarobawa, saman Bene. A jihar Kano muna ƙarshen titin Zuro kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Kuje P&D Plaza, Tipper Garage, ko kuma ku tuntuɓe mu a jihar Gombe, Gadan Malala Bureau, cikin Ummi Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a babban kasuwan Maraɗi, kwanan gidan fata, tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maraɗi. Sannan muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Ali muna maraba da ku, to sai kun zo.
Turaren Izzar So Body Splash
yana da daɗin ƙanshi. Ku nemi naku a kasuwa?
Domin nima da shi nake amfani.
Za ku iya samun wannan turare a kowace irin kasuwa da ke faɗin Najeriya, ta birni ko kuma ta karkara. Ku je ku nema domin jin daɗin jikinku.
Ina ma'abota ƙamshi, samari da 'yan mata, kai har ma da amare, ku zo ga naku turaren Izzar So. Turare ne mai daɗin ƙamshi da armashi. Idan kuka sa turaren Izzar So har ku wanke kayanku, yana nan yana ƙamshi. Turare ne mai daɗin ƙamshi da gamsarwa. Za ku iya samun turaren Izzar So a cikin kasuwanni daban-daban a cikin faɗin arewacin Najeriya, wanda suka haɗa da kasuwar Sabon Gari, kasuwar Kurmi, har da kasuwar Wambai, da sauran kasuwannin da ke cikin birni da kewaye. Ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 08085835456, ko kuma 08134444818. Sai kun zo.
Hajara! Yau so nake mu ci abinci tare da ke. Don haka, biyo ni yanzu.
Na gode sosai, amma ba zan samu damar cin abinci yanzu ba.
Me yasa?
Abinci ne fa na musamman kuma ba zata saboda irin ƙoƙarin da kike yi.
Saboda bana jin yunwa. Me ya fito da wannan kayan waje?
Hajara! Na fahimci cewa ni kaɗai nake kiɗata kuma ni kaɗai nake rawata. Amma ke kuma sam ko a jikinki.
Kamar yaya kenan?
Ina son ki a matsayinki na 'yar mijina, amma ke kuma kwata-kwata ba kya nuna min wannan girman. Me yasa?
Gaskiya kin yi min fassara a bauɗe, ba haka ba ne. To me zai sa na ki baki daraja? Daga ɗan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutum uku tashin alƙiyama ba zai firgita su ba, kuma ba za a yi musu hisabi ba a lokacin suna kan wani tudu na almaski, har sai an gama yin hisabi ga sauran halitta. Na farko shine mutumin da yake karanta Alkur'ani domin neman ladan Ubangiji, kuma ya shugabanci jama'a a halin suna ƙaunarsa. Na biyu shine mai yin kiran sallah domin neman yardar Allah. Na uku shine bawan da ya kyautata tsakaninsa da Allah da kuma tsakaninsa da iyayen gidansa.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya.
Abin da ya faru farkon zuwanku shi yasa ne zaton haka. Amma ki yafe min Hajara. Na ji cewa kin ƙara shiga raina sosai kuma kina da ƙoƙari. Kuma iliminki lallai zai amfani a tare da mu.
Abin da ya faru a farkon zuwanmu ina kallon shi a matsayin rashin sani. Don haka babu wani kullaci a cikin zuciyata dangane da kowa ma.
Ka ce kowa ma?
Eh mana.
To idan ke baki kullaci kowa ba, to Nafisa ta kullace ki.
Ita ma rashin sanin manufata ne ya sa ta kullace ni. Amma inda ta san alkhairin da yake ciki daga sauke ta daga kan kujera, murna za ta yi.
Da gaske?
Ko shakka babu.
To me yasa?
Kullum 'ya'yan masu kuɗi burinsu shine shiga ta alfarma ko kuma nuna wata isa da wata taƙama. Ba sa kallon rayuwa, ba sa iya tuna shin wace hanya iyayensu suka bi suka kawo wannan matsayin. Kawai su dai sun gansu a kan gini, don haka bari su yi wadaka. Ba tare da sun iya dasa nasu foundation ɗin ba, ko da ku bulo ɗaya ne. Da zarar wannan ginin ya rushe, za su afka cikin rami ne, ba za su amfana da komai ba. Saboda ƙasa ce za ta rubta kansu, sai ki ga wasu ne daga can gefe sun zo sun maye gurbinsu. Amma yanzu wannan zungurin da muka yi mata zai sa ta koma cikin hayyacinta. Idan ma idonta a rufe yake, to yanzu ne zai buɗe, saboda ta gane idan kai ne yau, to ba kai ne gobe ba. Da izza da buwaya duka na Allah ne, ita kuma siffar Ubangiji tashi ce shi shi kaɗai. Don haka da munafiki da azalimi, ƙahariyar Ubangiji ce kaɗai take rusa su. Zan shiga bayi.
Dadi.
Na'am.
Na zo ne na ƙara baka haƙuri bisa kuskuren da na aikata. Tabbas na yi nadama, babbar nadama ma. Babbar nadama ta ita ce ta yadda na ga fushi a fuskarka. Wanda tun ina yarinya, Dadi, ban taɓa ganin irinsa ba. Kuma ta bayyana cewar ina da laifi, Dadi. Da kuma cikakkiyar yarda bisa hukuncin da ka yanke min, ba na jayayya. Lallai zuciyata ba za ta taɓa kangarewa bisa umarninka ba. Ko da a ce yana da tsauri. Don Allah Dadi, ka yafe min.
Ni kaina na yi mamakin yadda aka yi na yanke irin wannan hukuncin mai tsauri a kanki. Amma na yi tunanin cewa wannan hukuncin da yanke a kanki ba zai miki daɗi ba. Amma sai gashi kin karɓi shi hannu biyu. Wannan al'amari ya bani mamaki matuƙa. Saboda haka na yafe miki.
Na gode, Dadi.
Kar ki damu. Wannan biyayya da kika yi min ta faranta min rai.
Kuma ina so ki gane cewa yanzu za ki ga gata. Zan ɗaukaka ki, in ɗaga darajarki fiye da kike da.
Da gaske ne Daddy za ka ɗaga ni fiye da yadda nake a baya?
Ƙwarai kuwa, kina mamaki ne?
Na yi zaton na rasa kimata da matsayina ne har abada. Kuma na yi zaton cewar ba ni ce zan gaje ka ba.
Ya za ki gaya min haka? Ko wani ya gaya miki wani abu ne?
Shin akwai wani abu ne da yake a ɓoye wanda ba a so a gaya min?
A'a, babu.
Don Allah Daddy, ka gaya min gaskiya.
Wai me kike nufi ne, daughter? Idan wani ya gaya miki wani abu, ki gaya min.
Daddy, da gaske ne cewar kai ba mahaifina ba ne?
Wa ya gaya miki wannan magana?
Ni ce. Ni ce na gaya mata gaskiya abin da ake ɓoye mata. Allah ya taimake ka.
Sara, wa ya miki umarnin ki gaya mata haka?
Lokaci. Lokaci yayi da Nafisa za ta gane cewa kai ba mahaifinta ba ne.
Sara, ki shiga hankalinki. Sara, ki shiga hankalinki. Idan ba haka ba zan mai da ke.
Daddy, dakata. Duk abin da aka rufe, wata rana dole zai bayyana. Musamman ma idan akan gaskiya ne wannan abin yake. Don Allah ka gaya min gaskiya, ka dubi girman zatin Allah. Ka gaya min gaskiya. Shin ni ɗiyarka ce ko ba ɗiyarka ba ce?
Allah ya taimake ka. Girman zatin Allah fa ta haɗa ka da shi. Ya kamata ka gaya mata gaskiya.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi so.
Gaskiya ne.
Duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Daddy, menene gaskiyar?
Ke ba ɗiyata ba ce.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa, duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Amarsu ta ungo, amarya ran gida. A wai kwana nawa ya rage mana ne mu shiga daga ciki? Menene sweetie, ni da na zo mu ɗan yi hira.
Ni fa na gaya maka fa yau ba zan kula ka ba in har dai baka siyo min abin da na faɗa maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu sweetie. Ai dan Allah dan Annabi ki bari mu dan yi taɗi ko yaɗi sai in tafi in je in nemo miki sajikan ɗin ko sahan ɗin.
Gaskiya karki, ni ma ina goyon bayan ki sai yayi miki.
Tom, ka ji ko?
Yanzu sai na siyo shi ɗin?
Har sai ka siyo min sajikan ko sahan kafin yau zan kula ka.
To shikenan. To tunda zan tafi dai aiki a ɗan yi murmushi ko sweetheart?
Gaskiya idan baka siyo ba yau babu.
To sajikan ko sahan ko?
Ka dai ji ko sajikan ko sahan.
To sajikan ko sahan. Sajikan sahan. Haka ta gaya min daidai. Sajikan sahan sajikan ko
Sahibi, Halan Sahabi. Lafiya ka taho kana ta surutu kai kai kaɗai akan hanya? To, me yake damun ka?
Me kwake damuna? Mutumin da aka ce bikinsa ya zo, aski ya zo gaban goshi. Ai dole ku ganna a rikirkice.
Gaskiya ne.
Yarinyar nan amarya ta ita ce ta taso ni. Wai dole ita tunda bikinta ya zo in samo mata duk inda wai abun fulawan nan yake sajikan sahan.
Ni ma kuwa matata tana yawan yi min zancen sahan da sashakan ɗin nan.
To ni ma ka ganni nan. Madan ce ta kore ni da farar safiya na cewa lallai sai na ji na nemo mata duk inda zan same shi.
Tab, muna ruwa kenan.
Kai dai kana ruwa, ka gan shi.
To,
wannan shine sahan.
Eh.
Wannan shine sajikan.
To in dai haka ne, a ina zan samu wannan gawurtacciyar abun fulawan?
Za ka iya zuwa ƙofar Wambai ko Kwari za ka same shi.
Albishirin ku.
Shirin kamfanin El Hassan Films Production.
Da manoma da makiyaya duk uwanmu ɗaya ubanmu.
Wai da kaɗo da Fulani wai duk ɗaya ne fa. Sai na ya zama ɗaya.
Na kashe mutum, na kashe banza a garin.
Kai filla kare bare hannu kare kare. Kai wannan kai ya ce makar ya share kare kare.
Hakika uwa ɗaya uba ɗaya wani gagarumin al'amari ya shiga tsakaninsu, sun shiga dandan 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 zaman yan marina kallon kallo da kaka kara kaka turƙashi. Sunan fim ɗin Ina Mafitar Mu.
Duk dabba da muka gani a garin nan wallahi mun kashe ta layin nan. Allah sai mun kai ta.
Ina mu ba ta kai.
Cikin bani lalacewa ta same ta banda abin liba ina ita ina kaɗo menene kaɗo.
Na ruwanmu da kaɗo ka an banza.
Allah sai na kashe ka. Sandar sa in bige ka.
To shikenan mu zuba shege ka fasa.
Ai
ya na fi sun nan gare bakin nan Allah kuwa.
Shege dan iska kai da uban naka.
Ina Mafitar Mu wuta zazzafa ce ta kama su mace da namiji magana isin turka-turka tashin tashina da ɗauki ba da ɗan zukata mararin zuciya ɗanɗanon zumar kasancewa tare akwai sarƙiya da sarƙa-sarƙa.
Alkur'an ba zan yarda ba, Alkur'an. Ai rigima yanzu aka fara.
Duk abin da kai akai na goyi bayan abin da kai in ma kama zai a kashe kashe shi.
Kada kashe. Kar ku kashe.
Karkashi yadda da ke ce ta kai sai ka ji zuciya ta tana kuna tana kuna.
Ina Mafitar Mu wanda ya shirya shirin Muhammad Hassan, wanda ya ɗauki nauyin shirin Hassan Yahaya.
‘Yar uwarka yanzu na fara son ta, barin gaya ma gaskiya.
To ka yi hankali in ba haka ba zan kashe ka.
Na rantse ba dan ina tsoron shari'a ba. Duk wani mai kiwo sai na karar da shi a doron ƙasar nan.
Duk ranar da ka ƙara tare ‘yar uwata wajen kiwo, wallahi sai na maka yankan rago, naman ka ya halatta a gare ni.
Wallahi, tallahi ina son ‘yar makiyaya a matsayina na ɗan manomi.
Mi ɗaccata masa ko bai varayya wallahi mi ɗauki ma.
Wanda ya bada umarni Ibrahim Lana yana nan tafe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Sabi Yakuf, ni Bahaushe ne dan uwanku mutumin Kano. Kasuwanci na shine sana'ar gyaran waya da flashing. Dukkan wani rufin asiri da samu na rayuwa da Allah dogara da wannan kasuwanci dogara. Ni Bahaushe ne kuma ina kishin al'umma Hausawa a duk inda suke a faɗin duniya. Irin wannan kasuwanci ya yi karanci a cikin al'ummar Hausawa, to wannan abin ya sa ce zan kawo shi saboda in koyawa waɗanda suke son su koya. Burina ko da yaushe shine matasa su dogara da kansu. Wani yana so ya koyi wannan kasuwanci to amma bai san hanyar da zai je a koya masa ba. To insha Allahu zan koyar da ku gwagwadon abin da Allah ya sanar da ni. Na san a cikin mu akwai mutane da yawa waɗanda Allah ya aure musu baiwa, suna da basira, to amma kuma za ka ga ba sa kasuwanci saboda ba su san hanyar da za su bi su mori wannan baiwar da Allah ya musu ba. To wannan abin ya sa nake tallata muku channel ɗina, ina koyar da sana'ar flashing, ina koyar da sana'ar gyaran waya.
Ga waɗanda suke da mamar wannan kasuwanci, su je su subscribing a channel ɗina. Duk da kasancewa mun yi bidiyoyi da yawa, yanzu akalla ba ƙasar saka bidiyoyi sun fi guda 10. To idan kana mara wannan kasuwanci, ka je ka subscribing zuwa ga channel ɗin nawa, saboda kada je a yi tafiyar babu kai. Ba iya wannan kasuwanci kaɗai nake koyarwa a cikin channel ɗin na ba. Ga masu son koyar ilimin waya, misali ka shiga inda kake so a cikin waya, to insha Allah wannan channel nawa yana koyar da wannan abubuwa. Sunan channel ɗina shine SAF Technology. Saboda haka zan koya muku yadda za ku subscribe zuwa ga channel ɗina, saboda akwai channel mai yawa a YouTube mai suna irin SAF Technology. Sannan kuma wanda ba sa YouTube su je su yi like a Facebook. Don haka zan koya muku yadda za ku subscribe zuwa ga channel ɗina. Mu je zuwa cikin bidiyon. Ya za ka yi subscribing zuwa ga channel ɗin SAF Technology? Za ku shigo YouTube ɗin wayarku kamar haka. Wannan shine YouTube. Sai ka zo daidai gurin da aka rubuta searching ɗin kamar haka. Bayan ka shiga, sai ka rubuta SAF Technology. Bacin ka rubuta, ga wani guri da aka rubuta search kamar da kuke kallo, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ya buɗe, za ku ga SAF Technology ɗin suna da yawa. To wannan na farko ɗin mai hoton gilas ɗin nan da kuma gashi na rubuta shi da manyan magaƙe, to shine channel ɗina. Sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe, ga wani guri da aka rubuta subscribe kamar yadda kuke kallo, gashi ja, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi, ga wani guri mai ƙararrawar nan, sai ka taɓa ta kamar haka, sai ka taɓa min wannan all ɗin. To idan ka haka, duk darasin da muka ɗora za ka dinga kalla. Wannan shine hanyar da aka bi kai subscribe na channel ɗin SAF Technology.